Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu tambaya akan abin da ya shafi wannan shahararren maganin olsa na gari da ake sha da ruwa, wanda muka yi bayanin shi, kuma Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya sa ya ƙare, sai yanzu muka haɗa shi. Ga wanda suke buƙata, gashi ya samu. Abu na gaba, ina son kusan cewa za ku saurari bayani akan wannan maganin da yake hannuna. Ko sari kake yi, ko magani kake siyarwa, ko shago gare ka, ina mai tabbatar maka bi iznillahi rabbi, ka sai wannan maganin ba za ka ji kunya ba. Ka yi sari ka saida. Na farko, duk wani a cuta da take cikin ciki, ban ce maka waccan ko waccan ba, in dai cuta ce wadda take da alaƙa da zuciya, wadda take da alaƙa da ƙoda, wadda take alaƙa da duk wani abu da ke cikin ƙwaryar cikinka. Idan na faɗa haka, ina maganar ulsa ce, ciwon zuciya ne, ƙwarnafi ne, magwas ne, ciwon ƙoda ne, tashin zuciya ne, yawan amai, duk wannan abubuwa da na lissafa, bi iznillahi rabbi, wannan garin maganin gashi nan yanzu ya samu. Mutanen da suke Najeriya, duk inda kake a Najeriya za ka samu wannan garin maganin. Idan a Nijar kake, za ka samu wannan maganin a babban shagonmu da yake Yamai. Idan a Ghana kake, za ka samu wannan maganin a Accra, Ghana. Duk inda kake a faɗin duniya, la fakaran, ba alfahari muke ba, za a iya tura maka wannan maganin. Yan uwanmu da suke Saudiya za su samu wannan maganin. Saboda haka, kamar yadda kuke tambaya, ya samu ga masu buƙata. Zafin jiki, ciwon jiki, riƙewar ƙugu, duka wannan maganin zai magance shi cikin ƙanƙanin lokaci. Gari ne kawai za ka ɗiba ka barbaɗa a cikin ruwa, ka girgiza ka sha, amma sakamakon sai kai mana addu'a. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya wadata mu da lafiya mai amfani, wadda lafiyar za mu yi amfani da ita wajen bautar Allah. Muna muku fatan alkhairi.